أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kyautata alaƙa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Saudiyya wani abu ne mai mahimmanci musamman a wannan lokaci, wanda sanin kowa ne bayan da za a yi wani ya zo ya yi amfani da dama ya shiga tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu ya kuma ci nasara ya koma gida ya kwanta salin alin cikin kwanciyar hankali. In wannan abun ya faru, to wallahi ba ga ƙaramin gagarumin abun kunya aka yi ba a idon duniya gabaki ɗaya. Abin da nake so mu gane, yadda ƙasar Amerika, shugaban ƙasarta Donald Trump ke ta ƙulla kyakkyawan alaƙa da ƙasar Saudiyya, wanda a ƙarshe-ƙarshen nan mun ji irin makaman da ya saida musu, kuma duk da manufa ne na ƙasar Saudiyya ta daƙile mishi harin da Iran za ta kai. Kuma wannan ba ƙaramin barazana ba ne, wanda in har hakan ya faru, ƙasar Iran ta harba makami mai linzami zuwa wani wuri da ya shafi Amerikawa, sai ƙasar Saudiyya ta tare. To wannan ba ƙaramin ɓaraka zai haifar ba, tunda ƙasar Iran ba za ta zira ido ba, za ta ɗauki mataki. In kuma ta ɗauki mataki, kaga abubuwa ya yi muni, sun samu nasara na ƙulla wani sabon fitina tsakanin waɗannan ƙasashe. Alal aƙalla mafi ƙarancin abun da za a ce ana buƙata ko ana buri ana fata a wannan lokaci shine ko da Saudiyya ba za ta taimaka ma Iran ba, to kuma kar ta taimaka ma Amerika, ta tsaya a tsakiya. Mafi ƙaranci kenan. Amma inda so samu ne, burinmu ne, to ta taimaka ma Iran ta yaƙi waɗannan Yahudawa kafirai. Duk da mun san abu ne mawuyaci, amma ba za mu so ƙasar Saudiyya ta shiga goya bayan ƙasar Amerika ta ƙyale ƙasar Iran ba. Wanda mu mun san target, mun san inda aka dosa, mun san alfarman da ake so a keta mana. Duk lokacin da aka ce Saudiyya ta shiga yaƙi da wata ƙasa, wata ƙasan za ta kai ma Saudiyya hari. Ko da shugabannin Saudiyya suna kan daidai, ko suna kan ɓata, ko suna kan kuskure, ko suna yi ba daidai ba, ba za mu taɓa goyon bayan a kai musu hari ba. Ba don komai ba, saboda alfarma da albarkacin kabarin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke wannan ƙasa tare da manya-manyan gagaruman sahabbansa irin su Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sahabbai ne masu girma da daraja, da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja da kima suna kwance a wannan ƙasa. Saboda haka mu da an taɓa Saudiyya mukan ji an taɓa zuciyarmu ne. Duk wani musulmin duniya haka yake ji. In ma Shi'a kake, in ma sunna kake, ko ma me kake yi, in aka taɓa Saudiyya za ka ji an taɓa zuciyanka ne. Saboda haka suna da alfarma albarkacin ɗakin Allah mai alfarma da ke wurin, suna da alfarma albarkacin masallacin manzon Allah da ke Madina. Duk waɗannan alfarmomi ne mabambanta wanda yake da shi. Duk wanda ya taɓa Madina, wallahi ya taɓa musulunci ne gabaki ɗaya. Saboda nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana mai yadda a matsayin shine headquarter musulunci. Madina ita ce headquarter musulunci, ko mai so ya so, ko mai ƙi ya ƙi. Saboda haka ba za mu taɓa so wani ya kai wannan harin ba. Duk wanda ya kai mana hari da farmaki a nan wurin, to mu ya yaƙe mu ne. Ko ta halin ƙaƙa ne, mu ba za mu goyi bayan wani ya zo ya kai wannan hari ba. To kuma mun san irin alaƙan da ke tsakanin Saudiyya da ƙasar Amerika, yanda suke zama magoya bayansu, suna ƙulla kyakkyawan alaƙa na kasuwanci da sauran hulɗa na yau da kullum na diflomasiyya, wanda barazana ne ga ƙasar Iran. To kuma cikin ikon Allah da gamdakatar na Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo da hankalin waɗannan shugabanni, har shugaban harkokin waje na ƙasar Iran ya ziyarci ƙasar Saudiyya kuma ya samu tarba mai kyau, mai gamsarwa, wanda muna sa ran wannan in Allah ya so yadda zai haifar da ɗa mai ido, zai sa al'ummar musulmai su yi farin ciki.
Ya samu daman ganawa da Malik Salman, wana yariman ƙasar Saudiyya, da kuma Khalid, shugaban harkokin tsaron ƙasar Saudiyya. Duka ya gana da su ganawa ta musamman. Kuma Hausawa sukan ce alaman zuciya a tambayi fuska. Dukkansu ga su nan cikin annashuwa da walwala da gane cewa kusan kowa da rashin tayi karen bebe ya ɓace. A duk lokacin da muke tare muke da manufa guda, ko da manufanmu ya saɓa, to aƙidanmu da addininmu da burinmu da fatanmu mu gama da duniya lafiya, mu samu aljannan Allah, bai kamata ya rabu ba. Dolen dole ka ɗaga mun ƙafa in na yi kuskure, kuma ka nuna ni na yi kuskure. Dole in ka yi kuskure kai ma a matsayinka, to in nuna maka ka yi kuskure, in bayyana maka kuskurenka saboda ka gyara, ni ma in gyara nawa, mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shi ne haƙiƙanin abin da addinin Musulunci ya karantar da mu. Amma kuma wani abun tsoro da fargaba da ke shirin ya faru shine yadda waɗannan Yahudawan suke da tasiri a ƙasashenmu na musulmai. Mutane ne mun san su annamimai, gwanaye wajen haɗa faɗa da munafunci da raba tsakanin al'umma. Duk wani abu da za su yi, a inda suka fi ƙwarewa idan za su baza maka shi a faifai, to shine wajen haɗa al'umma faɗa. Duk inda yaƙi yake ko yake ɓoye, wallahi mutanen nan in suka shigo ciki sai sun fito da wannan yaƙin. Suna nan yanzu suna ta shiri ne su yamutsa duniya ko ta wani fuska ko ta wani nahiya da sunan wani muradu nasu ko wani buƙatu nasu, ko wannan ya ci karo da ra'ayinsu, ko wannan kawai gayi nan ko ta ko'ina so suke yi duniya ta yamutse ta faɗa cikin yaƙi. Saboda daga cikin plan ɗinsu sun ga duk abin da suka taɓa yana lalacewa, yana tarwatsewa. A maimakon su samu nasara, yanzu suna dawowa ne suna amsan kuɗansu. Wai ɗan akuya ya je barbara ya dawo da ciki. To a kusan abin da yake faruwa kenan. Duk inda suka je da sunan su samu nasara, sai su je su samo asara kuma su dawo. To wannan alamu ne ke nuna musu kai tsaye cewa dole su tattara kayansu, lokaci ya yi, lokacin mutuwansu, ƙyallin mutuwa kenan ya hasko su, ƙyallin rugujewa ya fuskanto su. To ya za a yi su ruguje su kaɗai? Saboda haka dolen dole ne sai sun yamutsa duniya, sai sun jawo kowa ya shiga cikin wannan faɗa nasu saboda kar su ruguje su kaɗai. Shi ne za ka ji shugaban ƙasar Amerika ya fito fili yana faɗin zai yaƙi Rasha. Kana ya fito fili ya ce zai yaƙi China. To don mene? Saboda kar ya mutu shi kaɗai. Don a halin yanzu kai tsaye mu mun san ƙasar Rasha ba sa'an ƙasar Amerika ba ne. Kuma kai tsaye mun san ƙasar China ba sa'ar ƙasar Amerika ba ne. Duk sun kere ta, amma kuma a fili suka fito suka ce za su harba makamashin nukiliya, za su yi menene, za su yi menene. Duk wani abu da za su yi na kau da kai, waɗannan ƙasashen ba sun cika magana ba ne. Ba su shiga sharaf ba shanu. Duk abin da ba a sa su ba, ba sa shiga ciki. Amma da yake wannan fitina ne, waɗannan annamiman ne, duk da haka sai da suka ja shugabannin waɗannan ƙasashen suka fito suna musu martani akan irin kalaman da suke faɗi da abubuwan da suke yi. Kuma wallahi mun san duk wannan plan ne, set up ne na sai an cakale su, dolen dole an ƙirƙira faɗa. An ƙirƙira wani yaƙi da za a zo a zub da jinin al'umma. Daman yana ɗaya daga cikin tsarinsu da plan ɗinsu. Suna jin daɗi, ransu na fari su ga jinin al'umma na kwarara, ana rushe gidajen mutane. Don a lissafinsu su mutanen duniya sun musu yawa, suna so su rage mutanen duniya. In kuma ana yaƙi tsakanin ƙasashe da ƙasashe, to su a burinsu, a plan ɗinsu, su bi waɗannan ƙasashen suna saida musu da makamai. Wani kayan tagomashi na ma'adanai da ke ƙarƙashin ƙasa, ana can ana yaƙi, su kuma suna sasa, suna ɗiba, suna komawa da shi ƙasansu, suna zuwa suna gina ƙasansu. Saboda tsabar son kai da iya munafunci da annamimanci, shi yasa suke ta ƙoƙarin duk ta yanda za su yi sai sun ƙirƙiro yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Duk yanda za su yi sai ya zama sukewa da umarni ana bi. Kuma in Allah ya so da Allah ba zai ba su wannan dama ba. Muna roƙon Allah ya ruguza su, ya ruguza lissafinsu, ya tarwatsa haɗuwansu, ya daidaita kawunan musulmai, ya haɗa tsakaninsu, Ya warware duk wani ƙulli da gaba da ke tsakanin musulmi da musulmi da ƙasashen musulmai. Muna fatan Allah ya ba mu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ka ɗaura mu kan turba ta daidai, ka fahimtar da mu daidai, ka ba mu ikon aiki da daidai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.